Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan makaranta ta Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban jerin gwanon karatuttukan da muka kira Reading Secret, kuma wannan shine English Reading Secret 16. Kuma English Reading Secret 16 ci gaba ne na labarinmu na The Cheater Dislikes Being Cheated, wato macuci baya son a cuce shi 2 na biyu kenan. Mun ji inda muka tsaya a baya, to yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. When day broke, sorry, kamar yadda muka saba zan karanta sannan sai in karanta da fassarawa, saboda muna ƙoƙarin koyon reading ɗin ne. Aka ce, when day broke, the woman saw that the skin of the ram was exactly like that of her father's ram, and said to her husband, "Hello, owner of the house, where did you get this ram? Is it my father's?" But he replied, "Poof, is your father's ram the only one in the town? Truly, I merely cut this ram loose." So she said, "Oh, all right." But while they were sitting there, the thief's mother-in-law arrived and said to the wife, "Have you not heard the news? Last night a thief got into our house and stole your father's ram." And the daughter said, "Indeed." But when her mother had gone, she said to her husband, "As for you, you knew quite well that it was your," nan akwai R, your father-in-law's ram, and yet you went and stole it and said that it was not his. And she began to cry and to weep. Then he said, "Well, did not you yourself tell me to go and steal? So far as you are concerned, had I stolen from another person's house, you would not have cried about it. It is only since you knew that it is your father's ram that you have done so. Okay, a gurguje ga fasarar nan. When day broke, da gari ya waye, the woman saw that the skin of the ram was exactly like that of her father's ram. The woman, ita matar, saw that, sai ta ga cewa, the skin of the ram, wato sai ta ga cewa fatar ragon nan, was exactly, kwabo da kwabo, like that, kamar su ɗaya kwabo da kwabo, like that of her father's ram, kamar iri ɗaya ce kwabo da kwabo da ragon da ta fatar ragon babanta. And said to her husband, sai ta ce da mijin nata, "Hello, hello, owner of the house," ta ce, "Sannu mai gida, where did you get this ram? A ina ka samu wannan ragon? Is it my father's? Na babana ne?" But he replied, amma sai ya bata amsa da cewa, "Poof, yeah, is your father's ram The only one in the town? Ragon babanki ne kaɗai rago a gari? Truly, I merely cut this ram loose. A gaskiya, ma'ana gaskiyar magana, I merely cut this ram loose. Na samu ragon nan ne kawai a sake na yau. So she said, "Oh, alright." Ta ce in haka ne to shikenan. But while they were sitting there, amma a yayin da suke zaune suke ci gaba da zama a nan wurin, the thief's mother-in-law, sai sirikar shi wannan ɓarawon, arrived, ta iso, and said, ta ce to the wife, ga matar, "Have you not heard the news? The news? Baki ji labari ba ne? Baki ji labarin ba ne? Last night, daren da ya gabata, a thief got into our house, ɓarawo ya shiga gidanmu, and stole your father's ram, kuma ya sace ragon babanki. And the daughter said, sai ita ‘yar ta ce, "Indeed," ta ce, "Eh, lalle kam, lalle kam." But when her mother had gone, da mahaifiyarta, yayin da lokacin da mahaifiyarta ta tafi, she said to her husband, sai ta ce wa mijinta, "As for you," to kai kuma na jiyo gare ka, "you knew quite well," ka sani sarai, "that it was your father-in-law's ram," cewa wannan ragon sirikinka ne, "and yet," amma duk da haka, "you went and stole it," ka je ka sace shi. And said, sannan ta ce, that sannan ka ce, that it was not his, amma kuma duk da haka kake cewa ba nasa ba ne, kace ba nasa ba ne. And she began to cry and weep and to weep. She began to cry and to weep. Sai ta fara kuka. She began to cry and weep. Wannan to din babu ita. She began to cry and weep. Sai ta fara wato kuka da shashsheka, kuka da ihu kenan. Then he said, sai shi kuma ya ce, sannan sai ya ce shi kuma, "Well," to na ji, "did not you yourself," ba ke da kanki ba ce, "tell me," kika faɗa mun, kika ce mun, "to go and steal," ba ke da kanki bace, ba ke da kanki ba ne kika ce, ba ke da kanki bace kika ce mun in je in yi sata? So far as you are concerned, wato ke kawai abin da ya dame ki, had so far as you are concerned, wato ke abin da ya dame ki, had I stolen from another person's house, da daga gidan wani mutum na sato, you would not have cried about it, da ba za ki kuka ba a kansa. It is only since you knew, kawai saboda kin san cewa, since you knew that, kin san cewa, it is your father's ram, cewa ragon babanki ne, that you have done so, shi yasa kika yi haka. To har yanzu karin maganar mu ta wanzami baya son jarfa ita ce akan wannan labari, kuma a ƙarshe za mu ganta. To muna neman fassarar ta da Turanci. Idan mutum ya kasa, to kowa ya ƙoƙari 'yan makaranta ya samo mana fassarar ta da Turanci, wanzami baya son jarfa. Idan an kasa, mun zo aji ita ma za mu warware wanzami baya son jarfa da Turanci. To da fatan shi ma kun fahimci wannan English Reading Secret 16 ɗin. To kafin English Reading Secret na gaba, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her. Hey!
Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.